To masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan zaure na al'umma. Shirin zauren al'umma shiri ne da ke zo muku daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kuma a wannan gidan talabijin ana kallon mu a ko'ina cikin faɗin Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya. Kamar yadda aka al'adanta ga wannan shiri, shiri ne da ke zo muku da batutuwa iri daban-daban da suka shafi rayuwar al'ummanmu, kuma mu yi fashin baki a sa'ilin nan inda ya kamata a ba da shawara, a ba da shawara. Haka ma ku kanku masu kallonmu, mukan ba ku dama domin ku shigo cikin zauren a yi da ku. Shi ne sa muke ba da lambobin waya wadda kuke gani a fuskar talabijin naku, domin idan mutum na da wata shawara ko kuma wani tsokaci da zai yi ko kuma wani maudu'i da yake ganin ya kamata a ce an tattauna a cikin wannan zaure, to sai amfani da wannan lambobin da yake gani ga fuska akwatin talabijin domin ya rubuto muna a rubuce. Insha Allahu idan aka rubuto zai iso gare mu, kuma za mu yi magana kan shi, kuma za mu sanar da cewa sako ya shigo. To alhamdulillahi, a yau ma zauren gashi nan ɗauke da wato bakinmu da suka saba shigowa domin tattaunawa akan maudu'an da muka zo da su. Da farko akwai Malam Bashir Sanda Gusau, manajin darakta na wannan gidan talabijin Al'umma TV da kuma jaridar Sky da ake bugawa a nan Gusau. Malam Bashir, muna ma barka da zuwa.
Masha Allah, barakallah.
Haka kuma akwai Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau da ke garin Talatan Mafara, wanda yake shi ma ya shigo ko a wannan satin domin ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. Dokta, muna ma barka da zuwa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
To kamar yadda muka yi bayani, babu shakka kamin mu shiga cikin maudu'an da muke da su, muna son mu mika kyakkyawar mu ga masu kallonmu da kuke bibiyan mu, kuma wannan ya nuna irin yadda kuke ba wannan shirin goyon baya kuma kuke amfana, mu ma muke amfana da irin shawarwarin da kuke bamu. Kamin mu shiga cikin maudu'in, akwai mutane, wato mutane guda biyu wanda suka rubuto muna a cikin wannan shiri. Na farko dai akwai Nasir Dan Malam. Duk da yake Malam Nasir Dan Malam bai rubuto ko daga wace jiha yake kallon mu ba, amma da ya rubuto ya ce, "Ina jin daɗin wannan shiri na zauren al'umma. Allah ya taimake ku, ya yi maku jagora, ya tsare ku daga mashiranta." To Malam Nasir Dan Malam, muna godiya ƙwarai, saƙonka ya shigo, kuma muna fatar za ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shiri da dukkan sauran shirye-shiryen da muke watsa a cikin wannan tasha ta Al'umma TV. Sai na biyu, Malam Jelani na Gwaggo daga jihar Bauchi ya ce, "Ina son ku tattauna akan matsalar tsadar rayuwa da ke addabar al'ummar ƙasar nan, domin gaskiya shugabannin, wato shugabannin nan ba su da niyyar taimakawa al'umma. Ko da yake kun taɓa tattauna makamancin wannan maudu'i, amma ku ƙara fayyace matsalolin da hanyoyin shawo kan waɗannan matsaloli. Muna godiya, Allah albarkaci wannan shiri naku." Daga Jelani na Gwaggo, jihar Bauchi. To, Malam Bashir, kaji waɗannan masu bibiyar mu a cikin wannan shiri kuma irin abubuwan da suka rubuto. So na san kamar dai shi Malam Jelani da yake ya yi magana ne kan tsadar rayuwa da ke addabar al'ummar Najeriya. Kuma kamar yadda ya ce har yanzu kusan dai a ce abin ana ganin za a ji sauƙi, za a ji sauƙi, abin sai da ce Allah shi kara kawo mana tallafi. To sai dai ya ba da shawara ya kamata mu Dawo da wannan maudu'i, me za ka ce game da haka?
Eh to, ai shi maudu'in zuwa yake yi. Ka kamar satin da ya gabata da muka duba haka ba maudu'ai sai ma ba mu yi ba. Don muna so ne in za mu magana, ba mu son mu zauna kawai mu yi magana na ɗaya ya kamata mu yi magana. Muna magana domin ya zama akwai abu mai muhimmanci wanda za mu tura zuwa ga al'umma ko ita hukuma don a gani a gyara a yi tarayya a kansa. Amma insha Allah wata rana idan yanayi ya bijiro na mu ƙara magana, don mun yi magana tsadar rayuwa da yin wannan, mun yi shi, mun yi shi har babu iyaka. Amma kuma ba zai hana ba nan gaba in wani abu ya taso mu ƙara yi. Kuma dai da fata tunda an karanta su ma mahukunta sun ji, tun da gashi yanzu ana kakar abincin, ya kamata ɗin su saurara gwamnati ta yi wani abun da ya kamata a yi don magance wannan. Kuma ko cikin shirin da maudu'in za mu tattauna, na ga akwai wani wanda yana da alaka da wannan. Ba zan faɗa ba, za ka faɗi da kanka.
Insha Allah.
So da haka insha Allah dai za mu ci gaba, kuma koyaushe ba gajiya za a yi ba. Shi ma ɗayan da yake mana addu'a, Allah ya tsare mana sharrin masharanta. Wannan addu'a ce mai kyau, mun ji daɗin ta.
Malam Nasiru dan Malam ba.
Madalla, muna fatan kuma kar ta tsaya a nan, ko da in yayi sallah ko wasu lokuta mai rinka taya mu. Domin harka ta watsa labarai da ake ji a ƙasa da Afirka ba ƙarama abu ce ba. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna addu'a Allah ya karɓa, Allah ya sa mu gama lafiya da mu da masu sauraron mu gabaki ɗaya da masu kallon mu.
To amin. To masu kallon mu, maudu'in da muke ɗauke da su a wannan lokaci sun haɗa da ba da cikakken cin gashin kai da majalisar tarayya ta yi ga ƙananan hukumomin mulki na ƙasar nan. Sannan kuma maudu'inmu na biyu zai yi magana ne akan wani hasashe da hukumar abinci da aikin gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na cewa akwai jihohi da ake jin tsoron jama'ar su za su fuskanci matsalar yunwa a cikin shekarar nan mai zuwa, to 2025. Akwai maganar ta uku wadda ta shafi ƙungiyar ta'addancin nan ta Lakurawa, wadda ita ma mun samu rahotanni da suka yi ta yawo ga kafafen watsa labarai cewa akwai matakin da aka ɗaukan mu wannan ƙungiya. To nan ma za mu tattauna akan wannan. To bari mu yi fara da maudu'inmu na farko. Kamar da ni bayani, kwanan nan ne majalisar tarayya ta ba da cikakken cin gashin kai ga ƙananan hukumomin da ke ƙasar nan, da kuma ainihin janye hannun hukumomin zaɓe na jiha ko na jihohi daga yin zaɓe, sai dai hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC. Wannan duk yana cikin cin gashin kai da aka ba yankunan ƙananan hukumomi. To za mu so mu ji, Malam Bashir, bari har yanzu bari mu fara da kai. Ta yaya wannan cin gashin kan zai kawo ci gaba ga yankunan karkara?
Kamar yadda aka sani, kafin yanzu joint account ne inda wato da kuɗin tarayya da na local government suke shigewa wuri guda. Don haka gwamnoni sun zama suna dama su sha da su ga dama. Shi chairman na local government dan almajiri ne, iyaka a bashi dan miliyan 10 ko 5 ko 20 ga wata, ce can ya je ya sayan da zai da su. Amma yanzu kaga wannan da abu da aka yi yana cikin abin da mu nan muka yi ba mu shugaba Bola Ahmed Tinubu. Don gaskiya ya nuna cewa shi namiji ne, kuma inda ɗaukar mataki ba jin tsoron zargin mai zargi ko kuma magana mai magana. Domin kaga irin wannan tun tsohon gwamnatin bara ke son a yi wannan abu ya gagara. Amma yanzu kaga shi ya je kotun kolin tarayya, inda kotun nan ta amince cewa lalle a raba kuɗin nan. Dama tsarin mulki haka ya ce, dama idan akwai takaddamar mulki tsakanin jihohi da tarayya ana zuwa dama kotun koli, wato Supreme Court, ta hukuncin cewa lalle ne ya kamata a raba haƙoƙan local government a tura masa kuɗin su. To kaga da haka kuma to ana buƙatar kuma canza ainihin tsarin mulkin Najeriya domin abin ya yi tasiri. To shi yasa majalisar wakilai ta tarayya ta yi zama ita ma ta amince da haka. To kuma abubuwan kamar da kai bayani tawaye ne, ko da an ce a ba su kuɗin su, amma kuma jihohi su rinka yin zaɓe da kansu.
To yanzu dai ana gidan jiya.
Ana gidan jiya fa, saboda su gwamna ya matse ka ci zaɓe, kaga dole duk abin da ce maka shi za ka aikata. Amma idan hukumar zaɓe ta ƙasa kamar yadda suka ba da umarni ta rinka yin zaɓe da kanta, idan ta yi da kanta, to ina tabbatar maka za a samu sahihin zaɓe. Don yanzu za ka ga duk inda aka yi zaɓe jiha ke canyewa. Za ka ga wannan gwamnatin da ke ci jam'iyyar ta za ta canye shal, ba za ta bar komai ga ɗan adawa ba 100%. To kaga wannan abin zai kawo ci gaba.
Sannan baya ga wannan, tasirin da abin zai yi shine yankunan karkara za su samu arziki zai wata a can, tunda dama kuɗaɗen su ne ake zuwa kawai sai a riƙe a jiha. To kaga yanzu idan chairman na local government na da kuɗi, tunda za ka ga a wata wata local government tana samun miliyan 300 ko ta ma miliyan 500. Idan ma an samu kuɗin rara har biliyan 1 sai ga local government ta samu a wata. Amma da haka, kamar da muka bayani, bai wuci a ɗauki naira miliyan 20 a ba chairman na local government ba. Kaga wannan in aka yi kuɗinsa ne, haƙƙinsa ne ya je ya shimfiɗa hanyoyi a karkara, ya samar da ruwan sha, ya gina 'yan wurare na kiwon lafiya. Sannan kuma ko harkar nan ta ɓarayin dajin nan za ta ragu, domin talauci na cikin abin da ke ƙara haikaka waɗannan abubuwa suna faruwa. Idan chairman na da kuɗi, yana taimakawa mutanensa masu matsalar harkar hidimar kasuwanci, zuwa makaranta da sauran makamantan wannan, to abin zai ragu. Don haka tunda su masu jawo ra'ayin mutane suna amfani da talaucin da ke hannun mutane ne, kuma kowane chairman kaga zai iya ma zuwa samar da wasu ayyuka na ci gaba, harkar noma na ba mutanen shi bashi sai noma, wasu harkoki na ci gaba, 'yan ƙananan masana'antu duk zai iya taimakawa. To don haka wannan yana cikin wani abu na alkhairi da zuwan gaskiya gwamnatin Tinubu ta zo da shi. Wannan abu mu mun yaba da shi 100%. Iyaka su da aka ba wannan dama, su kuma camomi, to su ma su yi tunani mai kyau, su ji tsoron Allah, domin kuɗi ne aka ba da, ba nasu ba ne su kaɗai, kuɗi ne na talakawa masu rauni, marayu, masu juna biyu da sauransu. Duk dai haƙƙi ne aka ɗauka aka baka na mutanenka. To don haka su ma su tsaya su yi tunani mai kyau, tunda in ka yi tunani ka sarrafa kuɗin nan, kamar ina jin shi chairman ma bai da limit na ko sau nawa zai tsaya takara. Ka dinga zama chairman kenan har abin da Allah ya so. In ka riƙe mutanen ka, ba wanda sai hana ka, tunda kuma zaɓe za ta yi. In sun ka zo suka ce mutanen ka ba son kowa sai ka kai za ka yi. Amma wannan ba zai faru ba sai ka riƙe amana, ka ba talakawa nan duk abin da ya kamata kai musu, kai musu bisa dacewar shari'a. Mutanen ka, kansilolinka, su ma ka riƙe su da kyawu. Kowace mazaɓa ka rinka ba kansila dama shi ma ya kawo shawara aikin da ya kamata a yi. In an ga aikin da ya kamata a je a yi musu, kaga an ƙara raya siyasa, ka ƙara gyara siyasa ka da jam'iyyar ka, kuma su ma talakawan ka taimaka musu. To in an kai haka, to wannan zai kawo ci gaba a yankunan karkara.
Dokta, bari in yo gare ka. Mutane suna kallon tunda har aka zo aka yi wannan tsari, aka ce a ba ƙananan hukumomi kuɗin su ga hannunsu. To dole ne in a sa musu ido, in ba haka ba ana gudun rashawa da almundahana da rubda ciki ya zo kuma ya yawa, ya hana wasu ayyukan ci gaba na ƙwarai su gudana a yankunan karkara. Ya kake ganin ya kamata a sa musu ido domin ganin cewa kuɗin nan sun kashe su ga al'ummarsu?
To, kamar yadda ka tambaya, gaskiya abu ne mai amfani, amma akwai aiki ja cikin al'amarin. Saboda na farko, asaliyan su ƙananan hukumomi suna ƙarƙashin kamar ofishin gwamnonin jihohi ne, kamar su ka kula da su, su ka duba su. To, idan an ka jayake su, a jami'an da ke gare mu na tsaro ko kuma masu bibiyar ayyukan gwamnati ba su isa ba ga jihohi ma, balle an kawo ƙananan hukumomi a matsayin masu zaman kansu. Kamar misali, muna da ƙananan hukumomi 774. Kamar mu ce ka ɗauki hukumomin da ka kula da almubazzaranci da dukiyar gwamnati, sai ka isko ba su ishe jihohi ba ma. Jihohin da akwai 36 da Abuja ba su isa su yi aikin cikin lokaci ba, ballantana an ƙara masu wasu unit har 770 da wani abu. Sannan kuma ƙarin aikin da a ciki, su sun taso ne kamar ma'aikatar da ke waƙa ci wata tashi, kawai a samu abun ne a raba. To abun da za a yi, ai sai an yi gyara mai yawa na faɗakar da su da ilmantar da su da ilmantar da mutanen karkaran ma, wurin su san iya aikin ko kuma iya ƙarfin ita local government. Sannan akwai har yanzu abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta fayyace ƙarhin jiha da na ƙananan hukumomi. Saboda yanzu idan aka kama jiha kuɗi nata kaso da kuma wasu abubuwa sun kashe tattalin arziki kamar na haraji na mi na mi, duk da yake gwamnati ta fayyace. To in An ka ce a tai haka nan kara zube, to gwamnatin jiha kenan ina za ta aiki? Ayyukan take da a cikin federal capital ne, state capital, Babban birnin jiha, koko sai ta wata local government ta wani aiki?
Babban birnin jiha.
In sai ta wata local government ta aiki, to ya kuɗin al'amuran ta yadda kuɗin suke? Kuɗin wane ne a hannun gwamna? Sannan kuɗin wane ne a hannun ƙananan hukumomi wanda za a ake su? Duk sai an duba wanga abun. Wani bi abun da a matsalar Najeriya, idan matsala ta taho saboda rashin hukunci da kasawa shari'a ko kuma dokoki, sai a ɗauko wani abu wanda kila in ba hankali ma ya wancan zama lalura. Dama duk wanga abun da yasa aka ta magana a haɗe a haɗe, saboda an bar gwamnoni suna son ka dama da dukiya ƙananan hukumomi. Yana cikin kamar yadda MD ya faɗi, an yi duk tattalin arzikin ƙauyuka babu shi. Muna ganin ma yana cikin abin da ya taimaka ma ta'addanci nan wuraren, saboda ƙauyuka ba su da komi tattalin arziki. Duk abin da za a yi sai an hito waje, sai an taho babban birnin jiha. To in an ba a samu wanga aikin ya yi ƙarhin kawai a ce an ba su 'yancin kuɗi ko an ba su 'yancin mi, ba ƙaramin aiki za a yi ba.
To ai ina ganin tun da yake dokar za ta zo har har majalisun jihohi, dole ne an sa wa'annan bambance-bambance.
Wa zai yi inda matsalar take. Inda matsalar take, Kaga akwai buƙatar ƙarin kashin kuɗi ga gwamnati na ɗaukan ma'aikata da za su ayyuka ƙananan hukumomi ɗin, jami'an tsaro, kotuna da abubuwa da dama, wanda kuma gwamnati ba ta da kuɗin za ta yi wannan abu. Sannan yanzu idan ka duba tsarin iliminmu, akwai wasu abubuwa waɗanda ke tahiya a ilimi, mahiyancin daga wani mataki zuwa mataki na ƙananan hukumomi ne. Haka ɓangaren lahiya za ka isko Haka za ka isko lahiya, akwai primary health care, akwai health secondary.
Musamman na firamare. Tertiary health.
To duk waɗanda abubuwan ba abu ne wanda za a yi magauga irin wanga abu an kama an yi shi ne cikin hushi da son hushe wani abu. Ya kamata a bi abun mataki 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 a zayyanar da yanzu shari'a za ta kama, sai ka ga an shekara 10 ana shari'a guda saboda babu wadatattun masu shari'a.
Ko masu bincike.
Kuma masu binciken, ko kuma an ba da dama wani abu na lauyoyi ya taho ya ɓata shari'a. Kawai sai kawai lauyoyi na da sun haga dama ga shari'a, a ɗauko wanga mutum ya tana ya ce a ɗaga mai gobe, ya ce a ɗaga mai jibi, kawai shari'ar za a yi wata guda a wurin. Sannan babu enough ma'aikatan. Sannan ɓangaren lahiya babu ƙwararrun ko kuma wadatattun ma'aikatan lahiya da za su game duk wuraren ga. Sannan gehen abun ga akwai dai abubuwan da ya kamata sai an yi, abu ne wanda yake holistic ne, sai an mai shiri na kanshi, ba kawai haka za a shige shi ba. In an ka shige shi, mahi yawanci sai kila in bai hankali ba sai illar ta danne nasarorin da aka fata ciki, sai abun ya zama an abun nan.
To, kamar da ce da yake dokar za ta zazzaga duka jihohi wanda za su abinta da ita, dole ne kila irin waɗannan abubuwan duk sai an yi duba da su, an yi gyare-gyaren da za a yi kamin a ce a aiwatar da su. To, amma bari in dawo gare ka, Malam Bashir. Musamman mutane suna ɗan shakku wajen janye hannun hukumomin zaɓe na jihohi zuwa ga INEC. Cewa kamar an karɓe wani abu ne daga wani an miƙa ma wani. Cewa kila in haka ɗin da za a yi, duk jam'iyyar da ke mulki a tarayya, ita kuma tana iya amfani da wannan damar ta cewa INEC ƙarƙashinta take, ta yi yadda ta ga dama. Kaga an anshe irin wannan damar daga gwamnoni an maida ita ga ila shugaban ƙasa. Ya kake ganin yadda za a abin nan, yadda kowa zai samu adalci, ko wani jam'iyya za ta samu adalci ga irin wannan?
Ai ni ga nake yi, ai wannan din na INEC din zai fi adalci bisa ga abin nan Hukumar zaɓe na jihohi, tunda in ka tuna na 1999 da aka fara siyasa ta dawo wannan republic din, a jihar Zamfara ai kunan doki aka yi.
Na jihohi.
Local government bakwai APP, guda bakwai kuma PDP. So kaga haka din ya fi kamanta. Kuma kowanne za ka ga akwai jihohi da ba na APC ba, kuma alhali shugaban kasa dan APC ne a yi zaɓe a Najeriya. So duk yadda an ka yi dai, wannan zai fi kamantawa. Kuma kai shi dan takarar chairman in yana da kwarjini, yana aikin da ya kamata, yana hulɗa mai kyau da mutane, zai iya cin zaɓe. An san ɗan adam, tun da ɗan adam, musamman ɗan Najeriya, Duk inda aka ce abu dole son zuciya sai ya ɗan shigo, amma ya fi dama dama. Tun da misali ai kaga har yanzu Najeriya bai yiwu a ce jam'iyya guda ta ce duka jihohin Najeriya, saboda ƙasa ce mai faɗi, kuma akwai mutane masu ilimi, kuma akwai masu hangen nesa. Wannan ɗin gaskiya zai fi sauƙi bisa ga a ce yadda ake yanzu 100% a ce jam'iyya guda ta canye. Kuma ko shi gwamnan da ke jihar zai fi kama kanshi, shi ma ya kamata adalci, don ya sa akwai 'yan adawa cikin ciyamomin local government. Domin dama shi mulkin demokradiyya ai adawa ita ce gishirinsa. Saboda gada ana maka adawa zai sa ka rinka tunanin in za ka yi wasu abubuwa cewa to ana fa bai da ni mataka tsantsan. Shi da adawa kullum ma taimakon ka yake yi, don ce maka kai a kara mai gaban ka. Shi ko Buhari ka ce kai ai duk inda ka bi lafiya lau, ba matsala, ranka dai ba wanda ake so wannan kai gare ka komai kai da kake. So don haka yin haka din dai zai fi tasiri, kuma shi ma a hankali zai zauna a zai zama sai an yi adalci yadda ya kamata. Tun da ma yanzu demokradiyya yanzu ake yin ana koyo, amma ta fi kusa da adalci bisa ga wancan da za a ce jihohi gaskiya su yi.
Masha Allah. To masu kallon mu, da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci kamin mu dawo mu ɗora da maudu'in mu na biyu.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin zauren. A halin yanzu za mu je ga maudu'in mu na biyu. Kun dai da muka dan soma tattaunawa ga maudu'in mu na farko na ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Wannan maudu'i ne mai faɗi wanda yake har yanzu akwai 'yan abubuwan da ba mu taɓo ba, wanda yake zuwa gaba insha Allah za mu taɓo su, domin ko nan a cikin dokar an ba da damar tsayawa takara na wato ga mutum wanda ba ƙarƙashin wata jam'iyya ba. Duka wannan dokar da ta yi ba da wannan dama, ta ba da wannan damar nan mutum ya tsaya, wato independent candidate. To duka irin wannan abubuwan da akwai su ciki wanda ke zuwa gaban insha Allah za mu tattauna da su a kansu. Dokta, bari in zo gare ka hali yanzu. Kwanan baya hukumar abinci da ayyukan gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Food and Agricultural Organization ta United Nations, ta yi wani hasashen cewa sama da mutane miliyan 30 a jihohi 26 a Najeriya za su fuskanci barazanar yunwa a shekara mai zuwa, mai shigowa ɗin nan, shekarar 2025. Kamar yadda suka wannan rahoto ya ba da bayani cewa jihohin nan da za su zama cikin wannan fargabar sun hada da jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Borno, jihar Adamawa, Yobe, Gombe, Taraba, Katsina, Jigawa, Kano, Bauchi, Plateau, Kaduna, Kebbi, Niger, Benue, Cross River, Enugu, Edo, Abia, Kogi, Nasarawa, Ogun, Lagos, Rivers da kuma babban wato yankin babban birnin tarayya Abuja, wanda ya hada wato jihohi 25 kenan sai babban birnin tarayya Abuja. So ganin irin wannan rahoto da ta bayar, dole akwai irin abubuwan da ta hanga da irin abubuwan da ta auna ta hitar da wannan rahoto. To tun da yanzu an yi ma hukuma hannunka mai sanda kamin shigowar abu, an faɗa mata cewa ga abin da ake ganin zai iya shigowa. Wani irin mataki kake gani ya kamata a ita gwamnatin tarayya da kuma waɗannan jihohin da abin ake sa ran zai shafa, wani irin mataki kake gani ya kamata su ɗauka don magance wannan?
To, gaskiyar magana, matakin da nake tunanin za su iya ɗauka yana da wuya, saboda
Amma yana yiwuwa dai ko?
Da jimawa ake ta hannunka mai sanda. Ai dalilin wannan abun, ina ganin duk yadda an kai binciken zaka isko akwai rashin zama lahiya wanda shi ya taimaka wurin cimma wanga matsayin. Wanga abun da an ka samu, akwai rashin zama lahiya, rashin zama lahiya da ake. To kuma mafi yawancin waɗanda an ka jihohin da an ka faɗi, ko da ba a arewa suke ba, za ka isko su ma can suna da rashin zama lahiya, nau'in rashin zama lahiya. To a taƙaice, misalin da za mu iya gano nan wurin, munan ɓangaren mu da muka gani, babban abin da ke maganin yunwa ai shine abinci. To kuma an hana noma munan wurin mu. Noman mu ya ragu. Duk garuruwan da an kawo nan, arewa maso yamma da arewa maso gabas, ta tsakiya, duka ta'addanci ke tahiya wurin, ya hana noma. Kuma da jimawa wanga abun ya shekara kusan da goma sha wani abu ana yi.
Kuma ita kanta gwamnati ya kamata ta hankalto, ba fa cin illar mutane ɗaya aka yi ba. In abu ya tai zai canza kala. Ba kawai a danne mutum haƙƙi ne ba, a hana shi walwala ko a kama shi a anshe mai dukiya, ba shi ɗaya ba ne. Noman nan da aka yi ana yawo da shi ne. Ita arewa, kamar yadda na ga wani ya taɓa faɗi, kudu kuma wane ne faɗi ne, mataimakin shugaban ƙasa ne faɗi, yana wakiltar shugaban ƙasa ga wani taro. Yana faɗin ita Najeriya ba ta zama lafiya in wani ɓangare yana da matsala, saboda haɗe ake, is chain. Abin da an kai kudu shi ake shigowa da shi arewa, wanda an kai arewa shi aka kaiwa da shi kudu, saboda ƙasa guda ce, akwai movement, komi lahiya lau yake. To yanzu ɓangaren abinci, ka duba duk abin da an ka aje da shekara 10 wani abu a ce noman mu ya ragu, kuma duk ko shekara raguwa ya kai. Kuma gwamnatocin ga sun kasa kaiwa ƙarshe tun inda an kai to a kai ƙarshen matsalar ga. To ai ko dole yunwa ta zo. Sannan kuma ba mu da ci gaba na kimiyya da ka iya sa a yi noma ko wasu sana'o'in da za su haɓaka tattalin arzikin da ɗan adam zai iya dogaro gare su na ya ci abinci, ya rage mai talauci, ko kuma ya bashi abin yi inda zai samu kuɗin shiga wurin biya ma kanshi buƙata. Ba mu da ci gaba na kimiyya wanda za a taho a ce ana iya noma ko saman ginin gida ne, roof ɗin gida, a yi noma, a noma wani abin da za a ci, ko kuma dai anywhere akwai technology ɗin da aka iya noma ko cikin ruwa ne ko cikin kogi ne, irin tafki da haka. Duk ba mu da wannan. Kuma gwamnatocin duk da sun kai to ba su ba da kulawa ta wannan ɓangaren ba. Abinda an matsalar da zaka dibi shine ga matsala ana gani, abinda a daidai ko shi gwamnati ta kasance tana ɗaukar wani option. Matsalar ga ta noma illa gare ta. In muna producing ɗin buhu 10, to yau da gobe yana raguwa, yana raguwa, har yana da uku, ya dawo uku ko biyu. To gwamnati mi taka iya yi ta rage wanga raɗaɗin? To ba shi aka yi ba. Maimakon ma a bi raɗaɗin da za a rage, sai ƙoƙarin aka yi a yaƙi ɗan ta'adda ga. Su kuma abin da za a yaƙin su, maimakon a ɗauki abun nan, wani abun ma a kai shi wani ɓangare da za a haɓaka wani abu. Tun da wanga an kasa kai ƙarshen shi, ga alamu kamar ya zama shina da wahala. Tun da na ga wani malami kamar da yana faɗin cewa ya ji wani shugaban abin ga ko mai ba gwamnatin tarayya shawara ne game da tsaro, cewa makaman ma gwamnatin tarayya su ne aka ɗauka ana kai ma 'yan ta'adda. Kaga abin yayi nauyi. Magana shi wanga abin ba mu san sanda za a kai ƙarshen shi ba. To sai a samu option, a dawo hanyoyin da za a gina al'umma inda tsaron yake ɗan dama-dama, inda tsaron yake ɗan dama-dama, ana ɗan yi da kuma wasu hanyoyin kimiyya na tallafa ma mutane su dogara ga kansu, wanda aƙalla in ma ba su iya noma, to ana iya sayowa daga waje ko makwabta a kawo a ci, har da Allah kai ƙarshen shi wanga abin da ake bisa gare shi.
To, Malam Bashir, ka ji ra'ayin da Dokta ya bayyana game da wannan. A naka hange, waɗanne irin matakai kamata gwamnatoci su ɗauka ga wanga al'amari?
Hanyoyin guda biyu ne ga na fahimta. Guda short term, guda long term. Ma'ana guda ta mai gajeren zango, guda mai dogon zango. Mai gajeren zango dai, abincin nan daga waje a shigo da shi. Tunda har an hango za a samu yunwa, a shigo da shi, aje shi rumbu-rumbu na gwamnatin tarayya da ke akwai kusan kowace jiha akwai, suna kira shi strategic reserve. To a kai shi can a aje abincin nan. In kaka ta wuce aka fara ganin alamun yunwa, a fito da shi kuma a sayar da mutane, ba wai kada a ba da kyauta.
Kyauta ba.
Don wannan kyautar shi ka sai 'yan siyasa suna zuwa suna ba mutanensu. To don haka a fito da shi sai a karya farashin shi. Kaga da aka karya farashin nashi, kaga kamar da wannan rubutu takardar na cewa tsadar farashi, kaga ta nan za a rage tsadar farashin. Tun nan yanzu cikin kaka muke, amma za ga 'yan kasuwa suna ta ɓoye abinci. Kaka ta ana cikin kaka mai kawai abinci ya sauƙi, amma har yanzu ya ɗan ragu, amma bai irin yadda ya saba yi ba. Saboda 'yan kasuwa masu kuɗi sun gane in an ka ɓoye abinci, mutane dole su ba su rasa da abinci. Suna tafiya suna ɓoyewa cikin rumbunan su, suna jiran nan gaba kaɗan in yunwa ta ƙara bayyana fito sa mai tsada. To kaga wannan shine na gajeren lokaci da za a yi. Na dogon zango kuma shine a ƙarfafi aikin noma. Daga jiha samu taki a ba manoma da sauran kayayyakin noma. Shi ma local government chairman, tun da yanzu gashi za a ba su kuɗaɗen su, su ma can su ƙarfafi manoman su, a samu musu shanun noma da galmomi na noma da sauran duk abubuwa na zamani, irin motocin da aka yi noma da su yanzu duk a sama masu. Ka gane, ko da local government za ta ware wuri ne ta rinka ba da haya, ita ma abin da talaka ba su iya saye ba illa ba ne. Su samu shanu da motocin da komai su ajiye, kana son haya a je a huɗe maka. In misali za ka biya 100,000, a ce a biya 50,000. Ka ta samu kuɗin shiga, sannan ta sauƙe manoma.
Domin shi manomi har kullum idan ya noma yana lissafa nawa ya kashe ne. To in ya ga abin da ya kashe bai da yawa, shi ma zai sauƙi wurin sai da abin amfanin gonar shi. Amma idan ya gano ya yi noma, ya so taki da tsada, ya ɗauko shanu da tsada, in ma haya ɗauko su, manoma su ma da tsada, leburori da sauransu, shi ma shi ke sa sai ya ga abinci yana ta tsada. To amma idan duk aka ɗauki waɗannan hanyoyin guda biyu, wannan na farko kamar da na faɗa shine a sayi abinci a aji tun da muna cikin kaka. In lokaci yanzu da ake hasashen yunwan na shekara mai zuwa, don haka suna magana kila daga watan 5 ne ko watan 6, wata uku ce ake tana a yunwa ɗin, to sai a fito da shi a sai da shi ga farashi mai sauƙi ga talakawan Najeriya. Na biyu ɗin kuma a ƙarfafi aikin noma, ita ma tarayya ta yi nata. Akwai NALDA, akwai sauran wuraren noma wanda suna ƙasa gwamnatin tarayya, su ma su ba su ƙarfin gwiwa. Jihohi su ma su yi bakin yanzu, su ma ƙananan hukumomi su yi, su ma sarakuna a shigo da su ga harkar dan da masu anguwanni. Duka abin da za a yi a koma ana cewa da ci da kai ba ƙwazo ba ne, to yanzu ci da kai ƙwazo ne yanzu, don wanda ke cikin yunwa yanzu ai fitina cikin fitina yake. Don haka idan aka ɗauki wannan matakan, sannan makarantu a ƙara ba kwasa-kwasai na aikin gona muhimmanci, a ƙara tun daga primary school a ta koya ma yara aikin gona, da secondary school ma a koya masu, da ma maye mai makarantu irin su colleges of education da su jami'o'i da ko ina makarantu a gwada ma ɗalibai muhimmancin aikin noma. Kuma in sun ƙara karatu a rinka ba su tallafi, a ce ku je ku yi harkar noma, maimakon tsaya a jira a dogara gwamnatin tarayya, rashin aikin nan da ake fama da shi. To ina ji idan aka yi haka abin zai dama dama. Kuma fiye da komai, kamar da ya bayani shi dokta, a yaƙi 'yan ta'adda, domin ko an so a noman nan kana jin tsoron ka je gonarka. Yanzu a nan Zamfara akwai wani makwabci na noma can gonar can ta jiha ta aikin gona wadda ke can Kutarkwashi, amma ce ko ka je kana jin tsoro saboda ɓarayin suna zaga suna kame mutane. Kaga yanzu ka je ka yi shuka, ka yi noma, amma ɗebo amfanin gonarka ya gagare ka. To kaga dole sai an tashi tsaye wurin maganin ɓarayin dajin nan.
Noman ma za a ga 'yan ta'addan sun ce ba a ɗiba amfanin gonan nan sai
sai an ba su kuɗi. To wannan ma masu dama dama ne ma. Yanzu wasu wurare ai zuwa suka yi suka ƙone gonakin, suka kona masu wuta. To kaga ai gara ma dan ba su dan wani abin da an samu abincin bisa ga ajiye a ƙone. To ina ganin waɗannan
hanyoyin a yaƙe su ɗin ma dai shi.
Yaƙin shine woha. Ai an ka yaƙe su gaba da gaba, an kai maganin abu, to insha Allah abin zai dama.
Masha Allah. To masu kallon mu, muna fatar kuna biye da mu a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Da wannan ne kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci kamin mu dawo mu ɗora ga maudu'inmu na ƙarshe.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Muna fatar kuna biye da mu, kuma muna ƙara tunatar da ku cewa lambobin da muke bayarwa waɗanda kuke gani ga fuskar talabijin naku, muna ba da su ne domin ku kanku ku shigo cikin zauren ta hanyar rubuto muna saƙonni, ba a kira waya ba. Har yanzu muna ƙara nanatawa cewa ba kira muke son a yi ba, don ko ka kira gaskiya wani lokaci ba za ka samu ba. Kuma ma ko dai ka samu, abin ba zai yi tasiri ba irin ka rubuto a rubuce, kamar yadda wayannan mutane su biyu suka rubuto mana kuma muka karanta saƙonsu, ɗaya daga jihar Bauchi, ɗaya kuma wanda ya dai rubuto duk da yake bai faɗi daga inda yake ba, wato Nasiru Dan Malam, sai shi Malam Jelani na Gogo daga jihar Bauchi. To su kam sun rubuto kuma mun karɓi saƙonsu kuma mun gabatar. Muna godiya gare su, kuma muna fatar za ku yi amfani da irin wannan dama domin ku shigo cikin zauren a yi da ku. To maudu'inmu na ƙarshe a cikin wannan shiri maudu'i ne da ya danganci ɗaya daga cikin maganganun da aka gabatar ga maudu'inmu da wuce, shine yaƙi da ta'addanci. 'Yan kwanakin baya da suka shuɗe, bayan irin fafutukar da ake ta yi na yaƙi da ɓarayin daji da sauransu, sai gashi an samu labarin cewa kuma wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci, wato Lakurawa, ita kuma ta shigo Najeriya daga makwabciyar ƙasarmu. To wannan ƙungiya ta gasa ma jama'ar musamman Sokoto da Kebbi aya ga hannunsu, domin ta sha shiga ƙauyuka tana kashe mutane, tana ɗaukar wasu su domin su zama a cikin ƙungiyar dole-dole. Wasu kuma tana ba su kuɗi, in ma ka ta ba kuɗi ka ƙi karɓa, to Ko dai ta kashe mutum ko kuma ta sa shi dole ya shiga cikin ƙungiyar. To wannan sai zama to kwanan nan muka samu wani labari na yawo ga kafar watsa labarai, kafar sada zumunci, cewa ɗaya daga cikin manyan mutanen jihar Kebbi, wato Sanata Adamu Aliero, ya ba da labarin cewa sojoji sun fatattaki su wayannan 'yan Lakurawa har sun bar ƙasar nan sun koma makwabciyar ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, inda ake sa ran cewa daga can sun kaito. Duk da yake ba mu samu wani takamammen labari daga hukumar tsaro ta ƙasa, wato Defense Headquarters, na tabbatar da faruwar irin haka ɗin ba. Amma dai ga irin abubuwan da mutane ke gani tun daga wannan lokacin har yanzu ba a sake jin ɗuriyar waɗannan 'yan ta'adda na Lakurawa ko sun kai hari wani ƙauye ko wani gari a waɗannan jihohin ba. To wannan dai kusan mutane da dama an yarda da cewa lallai da labarin nan gaskiya ne cewa an kori waɗannan. Malam Bashir, ina son zo gare ka. Shin me hakan ke nufi ga yaƙin da ake ga ta'addanci, in ma har gaskiya ɗin ne cewa an samu sojojinmu sun samu korar waɗannan 'yan ta'adda ne?
Wannan na nufin cewa nasara ce babba, kuma ashe da ana irin haka da abubuwa ba su yi kamari a Najeriya ba. Tun da shi da ma ice yana ɗanyi ake iya lankwasa shi, idan ya ƙarfi sai dai a kare shi. To kaga yanzu yanda aka samu wannan labari da bakin Sanata Adamu Abdullahi Adamu Aliero, kuma tsohon gwamnan jihar Kebbi, labari mai ƙarfafa gwiwa. Duk da kamar da ka yi bayani, har yanzu 'yan jaridu da kuma watsa labarai suna da jiran su ji ainihin ita rundunar ko hukumar soja ta Najeriya wani martani za ta maida akan wannan. To amma dai ala ayyi halin dai labari ne mai daɗi, don an ce jiragen sama sun kai masa hari da ƙasa, sun kora su, sun kashe na kashewa har zuwa cikin Jamhuriyar Nijar. To ga dokar yaƙi ba ka shiga cikin wata ƙasa, iyaka kai duka tsare bakin boda ɗin ƙasar ka. To kaga wannan abu da aka yi ba ƙaramin alkhairi ba ne, domin mutane sun zo da aƙidoji masu nauyi. Idan baka ɗage wando ba za su ce sai ka rinka ɗage wandonka, za ka bar gemu, in baka bar gemu ba za su ja mako ne, yan ƙara za su yi maka buloli. Suna dai da ƙa'idoji kuma, amma an ce sun je sai maulidi. To ka sai su wane ne su, ga su ba yan izala ba kuma su ba yan ɗariƙa ba. To kaga dai suna baina baina. To kaga irin wannan wani kala aƙida ce za su kawo irin tasu. Kaga to idan suka kawo ta, kaga abu zai zo ya zama fitina wanda ba a san ƙarshen ta ba. Sannan mu mutanen mu, saboda muna da sa addini, jan ra'ayin mutane ta hanyar addini bai da wahala. Kuma idan mutane suka koyi harka ta addini nan, an bari su gare shi ba ƙaramin aiki ba ne. In ka diba tun tarihin ƙasar nan daga baya ba irin shekarun 1980, harkar Shi'a da ta fara saurin da zaki zaki, kaga tana har yanzu ta gagari Najeriya. Don shi ɗan adam yana ganin kamar an ce wannan hanya ce ta aljanna, to raba ce da ta ba ƙaramin aiki ba ne. In ka dawo Boko Haram, shi ma gashi nan kaga zo ana wanda ya kirkiro aƙida an kashe shi, wanda ma ya gaje shi an kashe shi, amma gashi har yanzu aƙida tana nan tana ta yaɗuwa bisa bayan ƙasa. Kullum ana kashe yan Boko Haram ina amma suna tasowa kamar dai kai ka ce suna bullo a cikin ƙasa ne. Abin ni kullum mamaki ke bani, ka ji an ce an kashe mutum kaza, an kashe, kuma ka ji an ce gobe sun kai hari wuri kaza. To kaga don haka yanzu ɗaukar matakin da ake na wannan Lakurawa ɗin ba ƙaramin alkhairi ba ne, domin idan ba a yi haka ba za su taso. Kaga kenan gaba da bisa baya saki gabas ta Najeriya za ta koma kenan dai hannun dai wasu kalan mutane. In ka dibi gaba can arewa maso gabas, wato ɓangaren su Borno da su Yobe da sauransu da su Bauchi da menene, to kaga can rigima Boko Haram. In ka dawo nan kuma arewa maso yamma, ga rigimar barayin daji, sannan kuma ga rigimar Lakurawa. In ka je can kuma South South, wato kudu kudu, ga rigima ta masu cewa sai sun mallaki ainihin albarkatun man fetur, resource control kenan. Sannan in ka dawo kuma ɓangaren Inyamurai, ga rigimar 'yan Biafra. In ka dawo ɓangaren Yarbawa kuma, ga masu cewa sai an rufe abin Oduduwa Republic. So kenan kaga shi shugaba ma sai rasa ma wani irin aiki zai yi. Shin ayyuka zai na raya ƙasa ko rigima zai ta yi da yaƙi kuma da mutanen ƙasar shi ba zai yaƙin nan? Don gara ka yaƙi da wata ƙasa bisa ga mutanenka, kana kashe mutanen ka, kai cikin damuwa kake. To amma da yin haka da wuri ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma muna fatar Allah ya sa ɗin wannan nasara ta tabbata. Har yanzu dai muna jiran mu ji martanin da za a maida daga rundunar soja ta Najeriya na faruwa ka. Amma kaga shi Sanata Adamu Aliero ba ƙaramin mutum ba ne wanda zai zo ya magana da ba ta da tushe balle makama. Cikin labarin ma ya yaba ministan tsaro Abubakar Badaru da kuma shugaban rundunar soja ta Najeriya Janar Christopher Musa. Ya ce sun yi zama da su kuma gaskiya sun ɗauki mataki, ko matakin nan ya yi tasiri. Don haka wannan abu ne da aka yi, to gaskiya abun a yaba ne. Kuma idan ana haka, duk wani shaidani da zai kawo na shaidanci ƙasar nan, to sai ya je tsoron shi, domin ya san cewa jami'an tsaro suna shirye da sai maganinsa.
To, Dokta, bari in zo gare ka. Irin wannan mataki da aka ɗaukan ma Lakurawa cikin ɗan lokaci kaɗan, gashi an zo ana dubin cewa an kawo ƙarshen su. To amma sai gashi kuma mu wa'annan 'yan wato ɓarayin daji da sauransu, har yanzu ana ta jidali da su. Shin kana ganin me yasa in dai har ana iya kai ma wa'annan hari har a murƙushe su, me zai hana su kansu ɓarayin dajin nan su ma a yi musu, a bi musu irin wannan matakin domin a ga ƙarshen su? Me kake ganin na kawo irin haka?
To, kamar yadda ka ce, in dai maganar ta abun nan ake ganin ta tabbata, shi ya nuna cewa su waɗannan masu sha mana kai waɗanda ake ce ma ɓarayin daji ko masu ta'addanci, shi ya nuna cewa ba su kaɗai suke ba. Suna tare da wasu waɗanda an manya. Saboda in za a yi waɗannan waɗanda ganin baƙi ne shigowa sun kai lokaci Ba su da kowa.
ba su da kowa nan wuri.
To su waɗanda adda kowa su ba za a yi masu ba. Shi ita a gajeruwar hange ga al'amari. A taƙaice kuma shi wannan waɗanda waɗannan ke yi na masu tada zanne tsaye, to ko ba tare da wasu ke ba, to yana amfanan wasu. Saboda shi ɗan Najeriya sai da yake samun amfani ga al'amari, to bai ganin matsala ce. A taƙaice misali, tada hankalin da suka yi, wasu na ƙaruwa da su ko ba su sani ba, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Saboda haka nan in ma ba su sani ba, da wanda sun ka sani da wanda ba su sani ba, su ba za su so a kai ƙarshe, saboda hanya ce ta samu gare su. Amma in ka duba abin, to mi ke hana su a neme su a tsaye da abun? Saboda kusan inda duk suke da daɗewa, tsohon gwamnan Kaduna ya sha cewa duk inda suke an sani, kuma akwai na'urar da ganin duk inda suke. To ba su da bambanci da waɗanda ke wanda aka gani. So saboda haka ne, in dai haka ne, akwai waɗanda a tare da su wanda ka goyi musu baya kamar yadda wasu suka faɗi, ko kuma akwai masu fa'idantuwa da rashin zama lafiyar da suka kawo. Saboda haka nan tun da dai ana samu, to za a bar shi ya ta tafiya. Haka nan in an tashi, in dai da gaske aka yi ana son talaka ya samu sauƙi, da kuma su ma masu laihin su samu sauƙi, to a kai ƙarshen abin, kowa ya tsaya matsayin shi. An huta, su ma su huta, talaka su huta. Don su ma na tabbatar da har yanzu bai yiwuwa a ce son kowannen su ne, a ce shekara 10 sha wani abu kana abu, kuma ɓoye ba ka iya hitowa ka lorala. In dai ba ka canza kama ba ko ka sace wani abu ko kuma ka shigo cikin dare, akwai tauyuwa. Tun da ƙasar ka ce, su wayancan ba ƙasar su ba ne an kore ku kuma da ƙasar ku ɗin, in an haka kai ƙarshe ai zauna za a yi a shirya, kowa ɗauke al'amari ne a cigaba da tafiyar da abu. To gaskiya akwai matsalolin da ya kamata a auna daga wancan, auna da wanga. Wa'ancan ba 'yan ƙasa ba ne, ba su da masu goyon bayan su, waɗanda kuma akwai masu goyon bayan su ko kuma akwai masu fa'idantuwa da aikin su. Sannan an sa mutane wahala, dogon wahala, kuma su masu laihin ma su ma cikin wahala suke. Don babu walwala, kowa bai da walwala. Tunda inda mutane ke ɗaukar dokoki ga hannunsu, in sun ka gan misali sun ka ce za a ce misali za a ce kabila kaza an sun ganta sai su har mata. Kuma ko da mutum bai da haƙƙi bai iya abun ba, saboda shi laihi ba cewa an kai sai kabila kaza ko kabila kaza kan shi ba. Laihi akwai asaliyan wani shi dama mai laihi ne sai ya laihin shi. Akwai wanda kuma dalili ke sa ya shiga cikin laihin shi ma. To duk waɗannan abubuwan waɗanda musamman da lura ta sa cikin abun, to su ma an wahal da su. In ba asaliyan su dama da kansu suka son su zama masu laihi ba, wanda dai lalura ta sa shi ko wata cutatarwa ko amana ta an kaci ko an tauye ya sa shi, to kamata a ce an kai ƙarshen abun nan, kowa ya wanye kuma an samu dama kowa ya saki jiki. Aƙallan abun ko bai bari ba gaba ɗaya, a ce an rinjaye shi cikin kashi 100 an kai kashi 80 an ci nasara. Wanda dama ita rayuwa ba wanda zai ce a zauna babu ta'addanci, bai yiwuwa ne da wahala. Duk duniya ba inda ba a yi wannan abu. Amma dai ya zama an rage, kuma ragowar mai fa'ida mai ƙarfi sosai da sosai, wadda dan abin da an ka rage can ba a rasa ba ne ka iya faruwa, wanda tun duniyar da akwai wannan. Aka isko kayan ma akai ga bindigogi, ai akwai 'yan fashi masu tare hanya waɗanda da ƙarfi suka yi. Ga su nan dai mai laihi shi laihi, akwai wanda azaliyan ne sai
yi. So nan wato kamar yadda bayanin ka ya nuna, idan har ana so a ci nasara ga wannan, to mai yiwuwa kila dole har waɗanda ke fa'idantuwa da abin nan da waɗanda ke ƙarfafa musu, manyan mutanen nan, dole ne a runce ido su kansu, duk wanda aka samu da hannu ga irin wannan a mishi hukunci. Kila ta haka nan dai za a samu a yi maganin waɗanda ke.
To ai shi ita abin doka ai kyarewa. Yanzu jiya ina ganin wani bidiyo da ake gwadi wani a Katsina ne, Wani wanda an hakama su sun ka jawo barayi daga daji sun ka taho an ka ɗauke a shugaban Rima Basin da Malumfashi, Dutsen Mahe, sannan kuma da kuma ɗayan wani ma'aikaci dai wanda an ka ɗauka, wanda ya ce shi ɗan sanda ya ce ya taɓa laihi, sun kai shi kotu, kuma kotun nan da ba a gama ba an ka ba da shi beli. Abinda shi ya faɗi cewa ba an ba da shi beli, lauyan shi ya ce ba sai ya koma ba, ya tsere. Kaga kenan shi yasa aka magana akwai hannun wasu. Ita shi al'amari ya taho, a gaskiya ni ina ganin laihi da yawa ɓangaren lauyoyi gaskiya. Saboda mi? Saboda suna aikin, sun ɗauki aikin kawai na biɗa kuɗi, ba su da wani taimako da suka wa ƙasar su don ta ci gaba. Kuma ba su kaɗai ba, kowa nan Najeriya mahi akasari haka ake. Inda za su taimaki ƙasar su, duk sadda abu ya taho, ko da mutum ya ɗauke ka kare shi, sai ka yi mai karewa ta kuɗi, ka bari ƙasa ta fa'idantu da aikin. In yana da illa, in ka te kai iya kai, in kotu ta yanke hukuncin illa, shikenan. Amma kada a ta dubaru da hikimomi na cewa kai in ka te shari'a ka sai ka yi nasara, duk wanda ya tashi biɗar ka zai, ko da rashin gaskiya ya zo ranka. Sau haka nan ko mutum bai da gaskiya, doka ta ba shi dama ya nemi lauya. To lauya ya zama mai adalci ga ƙasa ta bisa ga bai kuɗin da yake zama mai adalci. In ya nemi kuɗi ne wurin kare kai a kan shi bai yi nasara ba, ba da zai. Amma kuma ya shiga ya hito na rashin gaskiyar da abu ya lalace ba a kai tun da yanzu misali wanga wanda aka gwadi, shi ya ce cewa an kai tun da an shi beli ne kai sake zuwa. Da ƙarshe kuma ya koma nuri har ya aikato sun ka zo sun ka ɗauki wasu wanda an kasa shugaban nan na Rima Basin ya ba da miliyan 7 da kuma waɗancan da waɗanda an kawo. Kaga ba a mai hukunci ba, rashin hukunci shi yasa ƙara aikata wani abu. Kuma yana da hannu da wanda ya hidda shi, don ya ce shi ya ce kai koma kotu, kuma abu ya mutu hakan.
To, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da kuka bayar a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Masu kallon mu duka-duka kuma saboda lokaci da aka ɗiban ma shirin ya kawo ƙarshe, a nan za mu yi bankwana da ku sai wani mako insha Allahu za mu sake dawowa ɗauke da wayansu maudu'ai na daban. Bayan, zan ce bayan mun sha biki, domin a cikin satin nan Malam Bashir Sanda zai aurar da ɗiyar ce Hafiza Maryam. Kun ga kenan sai mun sha biki mun hole, sannan mu sake dawowa cikin zauren mu sake fuskantar ku. Kuma muna fatan tare da ku za mu yi sha wannan biki. Malam Bashir, muna godiya ƙwarai bisa ga gudunmawar da kuka bayar.
Allah Ubangiji ya mana taimako.
Amin, amin. Dokta Muhammad Bello, muna godiya ƙwarai bisa ga gudunmawar da aka bayar. A madadin dukkan ma'aikatan wannan gidan talabijin na Al'umma TV, musamman da waɗanda suka taya mu wajen gabatar muku wannan shiri, Nasiru Ahmad Inki da kuma Ibrahim Abdul Malik da Ibrahim Halidu. Duka-duka a madadin kowa da kowa, Ibrahim Sani Gusau ke cewa sai wani mako. Wassalamu alaikum.